Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yaron ya ajiye mata ya fita daga ɗakin a hasale. Komai jin shi yake yi ya masa baƙi, ƙunci ya mamaye mai zuciyar shi. Yana tunanin me zai yi ya ɓata wa su Hindatu rai a kan hakan. Hajiyar shi ke neman shi, can ya nufa amsa kiran mahaifiyar. Tafe yake a motar shi yana yi yana shafa sajen fuskar shi a hankali. Tunanin maganar da suka yi da anty yake yi, ran shi na ƙara mai ƙuna a lokacin har ya kawo gidan mahaifan nashi. A falo ya samu mahaifan nashi su duka suna tare, sai Aisha da ya samu ta zo gidan a lokacin. Ganinsa a nan suka gaisa, ya samu guri ya zauna, ya fuskanci mahaifiyar tashi yana cewa, "Hajiya, gani kin ce kina nema na ɗazun da rana. Ba na gari, yanzu na dawo shine na shirya na zo." Hajiya ba ta son magana a gaban mijinta ba, amma kuma babu yadda za ta yi, dole ta yi magana a gabansa haka. "Alhaji, yaya aka yi haka kuma 'yar aiki ta daki matarka, kuma baka ɗauki mataki ba a gidan? Wannan ai raini ne da wulaƙanci ka jawo matanka hakan." Ya ce, "'Yar aiki Hajiya? Ba 'yar aiki take ba. Ba 'yar aiki take ba, me take a gidan? Ina matarka ce ta ɗauko ta kalan dangi ta zauna da ita samun wuri, kuma ya sa har ta kai hannunta ta daki matanka kamar wata 'yar China da ita, ta yi musu kaca-kaca da jikinsu. Su ma ai taron banza ne suka kasa taruwa su yi wa 'yar banza dukan tsiya. Sai ta kasa motsi a gurin, gobe ta ƙara gigin kai hannu ta duki wani kuma. Hajiya Rahama, Hajiya Rahama ba 'yar aiki ba ce, na faɗa miki haka ba yau ba. Ƙanwar Sa'ade ce ta ɗauko ta taimaka mata. Duka kuma ita Zulfa ita ta fara dukan yarinyar, ita kuma ta rama. Hindatu ta jawo shi ta yaga mata riga ta mare ta, ita ma ta rama hakan. Me zan ce in ba faɗan ƙarya zan yi ba, tunda dai ɗaurin hannu ke gare su, daga magana suka yi wa 'yar mutane duka don suna taƙama sun fi ta." Dariya Aisha da ke gefe ta sa ta ce, "Rahama ta zama shago kenan. Duk ta watsa su amma an yi ƙattun banza wallahi. Amma dai ba su kyauta ba," in ji Abba da ke sauraron su. "Ko ni ne tunda su suka fara ba zan ce komai ba ai." "Haba Alhaji, ka bari a mishi magana haka bai dace ba wallahi. Ya za ta doki matan gida su da gidan mijinsu? Ina ruwanta da faɗan kishinsu da za ta saka bakinta a ciki?" Ya ce, "Hajiya, har ni Hindatu za ta kalli idona ta ce wai ina tare da Rahama, ta sani ba yau ba. Ni za ta yi wa zargin sharri da ƙazafi irin haka don ta raina ni ko me? Saboda suna ganin suna iskanci son ransu ina ƙyale su. Idan mace nake so, ƙasa nawa nake zuwa ina ganin mata iri-iri ban nema ba, sai ƙanwar Sa'ade zan nema kuma. Ni Hajiya yaran nan sun kai min ko'ina wallahi, saboda ku fa nake zaune da su haka. Amma ba wani jin daɗin zuciya nake samu gare su ba. Kai mata, idan ma kana son ta ai Kai mata, idan ma kana son ta ai ba abun ɓoyo ba ne ko? Tunda Allah bai haramta maka yin hakan ba, sai ka auri abinka shi kenan." Mahaifin Dadi ne ke faɗa mai hakan, ya ce, "In har akwai alheri ga auren yarinyar, ka je ka aure ta. Ni na ce gobe su ƙara ƙazafi da kyau kuma." "Haba Alhaji, wannan wani irin shawara za ka ba shi haka kuma? Ana neman mafita ga yarinya. Ta zo ta addabi mutane da gidansu. Ko ni nan ta taɓa yi min rashin kunya, sai da na haɗa ta da ‘yar uwar nata, na mata tas ta shiga hankalinta. Don haka ba na son zaman yarinyar nan a gidan man. Ka je ka sallame ta, ta bar musu gidansu ta koma inda ta fito, ka ji na faɗa maka." Ni kuma na ce babu inda za ta je, kin ji? Hukunci na wai me yasa ku mata ba ku da hankali ne? Komai girman ku idan ta tafi sai a ɗauka da gaske ne hakan maganar yake son ta yake yi ɗin. Ba a aure muka sa su ya aure su, bai so hakan ba. A lokacin ba na son maganar shirme dama. Don wannan shiriritan ne kika kira shi ya bar abin da ke gaban shi ya zo nan. Ni mahaifinka na baka baki, je ka auri yarinyar in har hakan shi ne mafita a gare ka. Su je su mutu, yaran banza kawai da ba su san arziki ba. Tashi ka fita, na sallame ka.
Aiko da sauri yarinya Aiko da ka auri yarinyar nan yayana, Ai ko da ka auri yarinyar nan yayana da ka more rayuwarka tunda matanka kaf babu mai zafinta a gidanka. Kishin hakan ne yasa suke zargin ka kawai. Ga ta da tsafta ga kirki ga girmama na gaba, wallahi yarinyar ta yi 100%. Ni dai a gurina matsala dai Sa'ade. Matsala dai Sa'ade da za ta ga an mata cin fuska kawai. Babu cin fuska gare ta don ita ma haka take so a ranta. Ban dai amince ba ne kawai. Idan kana so kawai ka yi abinka yayana. Idan kana so kawai ka yi abinka yayana. Ka rufe wa mutane baki mara hankali. Ka rufe musu baki tunda ba su da hankali. Ni kuma na ce ya je ya yi idan yana son hakan sai me? Ya musu sallama ya bar su nan suna zabga muhawara akan maganar Hajiya, duk ranta a ɓace yake. Kan maganar mijinta ya ƙi bari ta yi ɗanta faɗa yadda take so. Yana tafa tuƙi yake amma yana tuna maganar shi da iyayen shi yadda ta kaya masu. Lallai namiji namiji ne. Yanzu har Abba ya yanke hukunci a kan shi kai tsaye shi bai ɗauki yin hakan ba. Bai ɗauki yin hakan ba wani matsala a gurin shi. Ba tare da la'akari da la'akarin abin da matsalar zai jawo ba ga iyalan shi da kuma kusancin da ke tsakanin Sa'ade da yarinyar ba. Dan ya zama matsayin cin amana ga Sa'aden kenan yayi. Duk da haka ba komai ba ne idan ya niyyar yi, amma ba zai iya yi wa Sa'ade hakan ba ko da yana son yarinyar ne kuwa. Amma a wajen wasu mazan hakan ba komai ba ne ai. Amma hakan da kowa ke bani shawara shine zan yi na rama baƙin cikin da yaran nan suka yi min kai tsaye da zina suke nufin ina neman ta, ni kuma sai na aure ta na jefa ta cikinsu ba don Sa'ade ba, ko da kuwa 'yar aiki ce yarinyar. Amma Sa'ade ta yi min gatan da Amma Sa'ade ta yi min katanga ga hakan, da sun sha mamaki na wallahi. Haka yake tafe a cikin damuwa, ya kasa samun nutsuwar zuciyar shi. Zafi take mishi da raɗaɗin wannan masifa da ya wayi gari da shi yau ɗin. Haka ya nufi gurin Bashir da ɓacin rai, yana ganin shi ya fahimci baya cikin daɗin rai ga yanayin shi. Yake cewa me kuma aka yi ne wai na ganka wani iri da kai. Fitowa ya daga motar ba tare da ya bashi amsa ba, ya jingina bayan shi ga motar tare da haɗe hannayen shi guri ɗaya. Bashir ya ce mai mata biyu an ce bai da nutsuwa, kai ko mai mata uku yaya dai sun yi halin nasu kenan ko? Ya ce bari kawai Bashir, suna son su haukata ni ni da gida. Sun aza min tension a kaina yau da zafi wallahi sosai. Ka duba fa wai ni Hindatu za ta ce ina tare da sista ɗin Sa'ade don wulaƙanci da rainin wayo. Kai haba, garin yaya kuma wannan maganar ya zo mata haka, ita kuma Hindatu. Ya ce garin iskanci da rainin wayo mana saboda samun wuri. Nan yake faɗa mai yadda abin ya faru da yadda suka yi da Sa'ade a kaina. Aikin banza, to kai me za ka tsaya jira tun da har Sa'ade da Abba sun baka go ahead akan maganar? Ba sai ka gwada musu ka isa da gidanka ba? Ya ce haba Bashir, kada ka zama ɗan akuya mana. Yarinya tana kira na daddy, ƙasa daddy sama, na ce kuma zan aure ta, ai da na zama ɗan akuya dai. Na san dai baƙin cikin da zan musu, ai na yi niyyar canza musu mota. Dukkansu na fasa, ita zan sayawa a satin nan kuma na ce a koya mata. Su je su mutu da baƙin ciki ba shi kenan ba. To me kai idan kai wannan? Kawai kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya riga ka faɗawa ruwan. Idan za ka nuna mazantaka ka nuna musu kawai shine mafita. Tsaki ya ja ya faɗa motar shi yana cewa sai ka ji ni, ni zan koma gida, komai ma baƙin shi nake gani wallahi. Ya wuce Bashir na mishi sharri mai mata uku ba abin ka sallah, kada ka ja mana ayan mata. Bai zo gida tare ba sai da ya tsaya shagon sai da waya ya so dalleliyar waya mai kyau da tsada ya nufi gida da shi. Muna falo har anti bayan sallar isha'i ya shigo falon nan ya zauna tare da miƙa mata wayar ya ce ki ba wa yarki shi sai na ƙunsa masu baƙin cikin da suka jefa ni. Ta karɓi wayar tana yaba kyawun shi ta ce Rama, kin ba faso gari, gori da sharri ya ja miki alheri. Gashi in ji daddy ya saya miki. Na ɗago kai da mamaki ina cewa ni? Anti ta ce ke mana. Dama ba a gaban ki ya bayar ba. Na karɓa tare da zuwa inda yake zaune na tsuguna ina cewa daddy, na gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Ya ce amin tare da miƙewa tsaye. Sai da ya soma tafiya ya ji yana cewa ki koya mata mota, nan da sati motar ta zai zo. Sai na dasa musu abin da suka dasa min su ma. Ya fice daga ɗakin, dariya anti ta yi bayan ta bi bayan shi da kallon tausayi. Ta san yau mutumin nata ya ɗau zafi sosai, dama haka yake. Inda wani ya yi mai baƙin ciki sai ya rama ta ruwan sanyi. Ta ce Rama, Ai ke kasafi ya ja miki alheri, insha Allah a kansu zai ƙare. Buɗe wayar mu gani kin ji? Hamza direban anti ta sa yake koya min mota. Gani da kan ɗauka kafin wani lokaci har na iya tuƙi. Yakan bani na jawo mu dawo gida idan mun gama. Wani lokaci kuma ya sa na zagaya cikin gari yana gefe yana kallon yadda nake driving ɗin. Har ya tabbatar da na iya tuƙin motan a lokacin. Dan anti ta tabbatar kayan store ɗinmu da muka kwashe ta bani na kai wa Mama Laraba da su 'yan unguwarsu abin azumi. Na je na dawo tare da Farida da ta biyo mu ta ce a gurinmu za ta yi azuminta. Ganin na je lafiya na dawo anti ta ji daɗin hakan sosai ta kira mijinta ta shaida mishi iya mota na. Ya ce ya yi kyau sai ta ji shi. Su ko suna zaune a harabar gidansu. Sun fitar da fararen kujerun roba wai suna hira suka ga na dawo cikin motar anti. Hindatu ta ce yaushe wannan tsomayen ta fita gidan nan ne? Zulfa ta ce ban ma lura motar ta ba. Ni ban ma lura motar ta baya gurin ba sai yanzu ko ina ta je yau kullum ƙulle a gida haka kamar ƙunshin tsohuwa. Idonsu a kaina har na fito ni da Farida daga cikin motar. Farida na zagin su sai abin ya bani dariya. Kan uban nan lallai ma wannan shegiyar yarinyar ta samu guri wallahi. Yaushe ne ma har ta iya mota a gidan nan ne wai? Ji shegiya kamar 'yar tsana sai ƙarfin tsiya, 'yar iska. Wannan idan ba kawar da ita a gidan nan ba sai ta fi uwar ɗakin ta iya sharri wallahi. Zulfa ta ce bari mu zuba da ita a gidan nan mu gani sai na yi maganinta ta bar gidan nan a dole ta samu arziki tana ci kamar na ubanta. Shi ma na zaci zai yi zuciyar nashi ya ce ta bar mai gida ne wallahi. Amma sai shiru kake ji ba wani motsi bai ɗauka maganar da zafi ba. Yaya za ki ce na ɗauka? Yaya za ki ce bai ɗauka da zafi ba? Da zai tafi ya sallame ki ne? Ke ni fa tun ranar ya ɗauki zafi da ni sosai wallahi. Ko kallon gefen da nake baya yi ma. Kin ga kuwa ya ɗau magana kenan kin san halin shi ai. Baya magana sai dai ta ƙuntata wa mutum kawai. Muna kawowa saitin da suke muka gaida su muka shige abinmu. Ban tsammani sun karɓa mana ba mamu. Mu dai mun shige abinmu mun bar su a gurin suna shewa. Na san zagi na suka yi. Ranar da aka tashi da azumi weekend ne baka jin motsin komai a gidan. Unguwar ma da garin sai take kowa na gidan shi ana barcin safe. Ni ma sanin cewa ba school kuma ba wani aiki tashi ne na haɗa wa yara break ɗinsu. Na koma na kwanta a bina. Dan na cewa gajiye tun da asuba ta yi kwanciya ta kawai sai rana mu yi aikinmu. Can cikin barci nake jin murya anti tana tayar da ni na buɗe ido na tana tsaye a kaina. Ta caɓa kwalliya wanda na san sai daɗi yana gari take yawan kwalliya haka. Na san kuma baya nan. Na mutsutsuke ido na tare da amsa mata na miƙe ta ce to tashi kina nan kina ta barci tun ɗazu ga abin arziki ya same ki. Na ce ni anti ta ce ke fa taso mu je mu ga motar ki da daɗi ya zo miki da ita. Tana waje ni ma yanzu ya zo yake faɗa min haka. Na ce anti daɗi ya dawo ne kuma ya zo min da mota kika ce fa. Taso don Allah ba na son yawan surutu ina azumi na. Mu je mu gani kafin wasu su riga mu ganin ta. Gaba ɗaya faɗin muka nufi gurin murna da sowar mutane ya hankaltar da mutanen gidan suka fito. Sai gani suka yi muna kallo mun shiga muna dubawa a hankali. Mamaki suke tsakanin ni da anti motar waye yadda muke ɗauki sun rasa mai motar yadda muke ɗauki sun rasa mai motar a cikinmu. Haka yasa suka yi shawarar cimma mai gidan su ji waye saya wa mota muke murna haka. A 'yan fat ɗinmu. Suna zaune da Bashir a filin shi suka shigo falon Zulfa ce take cewa. Suna zaune da Bashir a falon shi suka shigo falon Zulfa ce take cewa mun ga ana murna ne wa aka saya mota a gidan nan. Ya ce wani ya turo ku ku tambaye ni hakan ko me. Hindatu ta ce muna dai son sani ne tunda muna gidan. Ya ce okay. Motar farkata ce da kuka ce na sayo mata shi. Motar farkata ce da kuka ce na siyo mata shi. Wannan ma ai rashin adalci ne. Mu matanka baka saya mana ba muna binka ka canza mana ci zaka sayo wata banza can da ita. Rahama ɗin ce banza? Zulfa ba banza take ba me take ɗin? Ba banza take ba. To me take ɗin? Matarka ce ita da zaka saya mata abin da mu baka saya mana ba? Ba matata ba ce amma a yanzu tunda ana zargina ina son ta. Shi yasa nake son kawar da zargin ya zama gaskiya. Ko da kuɗin ku na sai mata mota da abin zai dame ku, kuma bayan da bakin kuka faɗi ina son ta. Shiru ko wasu tai sai Bashir ne yake cewa yanzu dai ba wannan ba, ku bar wannan zancen haka don Allah. Dan gaskiya ba ku kyauta ba sanin kowaye mijinku bai kamata wannan zargin da sharri ya fito daga bakin ku ba haka.
Nan dai Bashir ya musu faɗa akan ba su kyauta ba, sai cewa suka yi daga ƙarshe sun ji sun yi kuskure, amma zancen mota fa yaya za a yi? Ya ce ba zan saya ba don ban da niyyar haka. Idan kuma wata ta ƙara min zancen mota a gidan nan, ranta zai ɓaci sosai a gidan nan. Wannan magana mu muna can muna murna sashin anti, su kuma masu gidan na can suna faman fitina a tsakaninsu. Har ta kai iyaye sun shigo cikin maganar. Mama Zule ce ta biya ta kira Mama Laraba suka zo gidan tare da Mama Laraba ne ya sa shi dawowa. Jin tare da Mama Laraba ne ya sa shi dawowa gidan daga inda yake. Suna nan zaune har ya shigo falon shi suka shiga, ya ce a kira mai anti ta zo. Ba ta ɓata lokaci ba ta tafi. Nan Mama Laraba ke tambayar me ya kawo ka za ka saya wa Rahama motar shiga, matanka baka saya musu ba. Shiru ya da ran shi a ɓace yake sosai a lokacin. Mama Laraba ta sake maimaita tambayar ta. Ya ce mama, kuɗina ne kuma ra'ayina ne hakan shikenan. Mama Zulai ta far ta ce shikenan, zance ya zama gaskiya. Dama yarinyar nan zaman cin amana kawai aka kawo ta ta yi a gidan nan don samun wuri har da samun matan gida da duka. Ke Sa'ada, duk ke ce da wannan makirci. Kin san komai kan yarinyar nan amma kika ɗauko ta kika ajiye ta a gurinki. Ta koma baya tana ci miki dinduniya da mijinku ta baya. Haba mama, wallahi hakan ba halin Rahama ba ne. Ni wannan yarinyar ban ga abin da ta tsare musu ba a gidan nan. Haushinta kawai suke ji don zamanta a guri. Haushinta kawai suke ji don zamanta a gurina. Ai ba Rahama ce kawai a gidan zaune da mu ba. Ni me yasa ban taɓa damuwa da duk wani da ke ƙarƙashin su ba, sai su ne za su damu da yarinyar mutane. A haka ma za ki ce tunda ta riga ta asirce ko a gidan tana yadda take so. Yarinya haka fiki-fiki da ido kamar ita ta tsara kanta har za ki jawo wa kanku wahala da ita. Mama, wannan maganar da kuke yi fa yana ƙara tunzura ni ne wallahi. Mota dai ni na ga dama na siya mata, ban damu da duk wani abin da wani mutum zai faɗa akan hakan ba. Zargi kuma da suke min na bar su da Allah, shi zai saka min ni da wannan yarinyar. Salati Mama Zule ta saka tana cewa yanzu akan sheɗaniyar yarinyar nan kake jawo matanka Allah ya isa, Alhaji. Ya ce ai cewa ne idan sharri suka yi min. Idan kuma ni neman ta nake yi, ai kin ga a kaina abin zai dawo min ko? Haka dai suka zauna ba su fahimci komai ba don su rasa gane kanshi. Gabaki ɗaya nan Zulfa ta shiga surfa min zagi ni da anti. Tana ja mana baƙar Allah ya isa, ƙarshe ficewa ya ran shi na mashi ƙuna. Ranar da haka aka yi buɗe baki rai babu daɗi a gidan. Yana zaune ya yi buɗe baki a falon shi wanda ba wani abun buɗe baki aka shirya mai ba. Sakamakon mai girkin na cikin fushi tana son jan ajinta a matsayinta na mace gare shi. A ƙasa yake zaune saman kafet ɗin da ke tsakiyar falon nashi. Robar ruwa da fruit ɗin da ya siyo a gefen shi, kan shi ya dafe da hannu ɗaya saboda kan nashi ya ɗau zafi a lokacin. Ji yake kawai ya saki matan nashi ya huta da wannan tashin hankali nasu da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa gare su. Wata zuciya daga ɓangaren zuciyar shi ke bashi shawara ya sallami Rahama kawai daga gidan ya huta da zargin da ke damun matan shi a kanta. Na yau daban na gobe daban, duk akan yarinya ɗaya abin ke faruwa. Idan ka ji fitina akan wani da ke gidan. Bayan duk halaccin da yarinyar ke musu a gidan akan yaransu, zuwanta ya sa ta yi wa yaran shi tarbiyyar da iyayensu suka kasa ba su a baya. Sai baƙin kishi da suka sa a gabansu. Yanzu yaro da ya gan shi zai gaida shi, suna karatu na addini, komai tare da yaran take yi. Ba ta ɗaukar kanta wai ta girme wa yaran don kawai ta saka su a hanya madaidaiciya. Ya ce a hankali, shi kaɗai zaune a mamakeken falon shi. Ya Allah, ka agaje ni ka yi min mafita akan wannan matsala a gidana. Idan na ce kai tsaye Rahama ta bar min gida ban kyauta wa Sa'ade da ta ɗauko ta ba a gidan, kuma tana taimaka mata, ni ma na san da hakan. Matsala dai ɗaya ce rikicinsu da matana koyaushe, wanda kuma idan an bibiya su ne koyaushe ba su da gaskiya akan fitinar. Fitinar da suke yi ga Sa'ade yanzu ya koma gun yarinyar mutane, wadda ba komai ke kawo shi ba sai cin fuskar da suke ƙoƙarin yi wa wacce ta kawo ta a gidan a gabanta, wanda ko ma waye ba zai lamunci hakan ba a gaban shi, dan ba kowane yake da haƙuri irin na ita Sa'adan ba yanzu. Kawai barin su zan yi su ci haukansu, ai dawowa za su yi a hanya su fahimci gaskiya da kansu. Haka dai ya ƙare zancen zuci da miƙa al'amarin shi ga Ubangiji, tunda shi ne ya ƙaddara zamansa haka a gidan. Sallama Sa'ade da iyalanta sun zo gaida shi da shan ruwa ya katse mai tunanin shi. Kusan ni ce tafe a baya ɗauke da jiniyo a hannuna. Nan muka zube ƙasan kafet muna mishi barka da shan ruwa daɗi.
Ya amsa cikin ɗan sakin fuska yana cewa, "Kun sha ruwa lafiya?" Kowa ya ce, "Lafiya lau, Daddy." Har da sa Amira da ba su yi azumin ba a cikinmu. Ganin babu komai na shan ruwa a gaban shi ya sa anti cewa, "Yau baka samu abin buɗe baki ba kenan, an ɗau fushi da kai." Ina jin haka na miƙe ina cewa yaran su zo mu tafi, sai na ji ya ce, "Miƙo min Junior. Miƙo min Junior nan." Na ɗan taɓa shi na ƙarasa inda yake na miƙa mai, yaron ya karɓe shi yana cewa, "That is my boy." Na durƙusa na ce, "Daddy, na gode, Allah ya ƙara rufe asiri." Ya ce min, "Amin. Sai a dinga tuƙi a hankali don kin san garin akwai cunkoson motoci da yawa. Banda tuƙin ganganci don Allah. Kuma ki mayar da hankali ga karatunki don ki cimma burinki na zama likita da kike so ki taimaka wa wasu ke ma nan gaba." Na sake tausasa muryata ƙasa na ce, "Na gode, Daddy." Ya ce, "Ba matsala, sai ki yi ta haƙuri da kowa a gida don a zauna lafiya." Insha Allahu na ce, Insha Allahu na ce, muka fice daga falon nashi. Nan muka bar anti tare da shi. Muna fita ta ce, "Allah dai ya kawo sauƙin wannan fitina haka. Mutane ba sa son a zauna lafiya a gida, kullum da sabon fitina da suke fitowa da shi idan gari ya waye." Na kuma fahimci duk sharri da makircin yana gurin Zulfa. Da tana ɓoye halinta, amma zuwa yanzu ta fitar a fili da halinta. Sai wani kan sharri da suke yi a tsakaninsu don ganin sun cutar mana a gidan nan. Ya ce, "Haɗin kan banza, tunda ko kansu ba su bari ba. Ina haɗin kan yake a nan? Bestie, na baka shawara ka ƙi ɗauka ne. Solution ɗaya ne, shine ka auri Rama shi kenan, amma ka ƙi. Ni fa ni na san hikimar da ke cikin haka. Dan Allah Sa'ada, ki raba ni da wannan shirmen naki. Na ji da abin da ke gabana, please. Kai ke ganin rashin dacewar hakan, amma ni na san da za ka zauna ka yi nazari da kyau, ka hango abin da na hanga, ba za ka ƙi shawarata ba ai. Nan dai ta miƙe tana mashi sai da safe, ta fice daga part ɗin yayin da ya bi bayanta da harara, jin haushinta a lokacin. Nan ya kai kanshi saman kujerar da ya jingina bayan shi tare da lumshe idanuwan shi. Yana tunanin wai ita Sa'ade wata irin mace ce shin a duniya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.